To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu da muka tafi. Da fatan kuma an nishadantu da fayafayen da suka zo a ƙarshe, wato bayan sanarwar da muka kawo, wato a game da abin da ya shafi a gwagwarmayar neman shugabanci a majalisa ta 10. To yanzu sai kuma zagaye na ƙarshe a cikin shirin namu na yau, wanda za mu fafata tare da matashin ɗan siyasa na wato musamman dai a jihar Gombe, ana dai damawa da shi daga nan wato sama a APC ta tarayya, wato Baffa Abdullahi Gombe, wanda kuma shine yanzu haka shugaban, ko da yake yana jagorantar bangarori na matasa daban-daban daban, amma dai akwai shirin nan nasa musamman na wato ra'ayoyin mutane daga titi, kuma shine ciyaman na wato Inuwa 44 wato a jihar Gombe. Za mu yi duba akan aikace-aikacen raya ƙasa a jihar Gombe da kuma waɗansu batutuwa da suka shafi a wato jam'iyyar APC ɗin na ƙasa. Alhaji Baffa Abdullahi Gombe, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka da zuwa, Alhaji Umar Gombe. Suna duk ɗaya ne.
To madalla.
Kar ya ce mun sa son kai a cikin hiran, tun da kai daga Gombe, ni daga Gombe.
Kai ma daga Gombe ba?
Gaskiya.
To watakila za mu yi ƙoƙari dai mu yi adalci a cikin wato tattaunawar.
Insha Allah.
Mun daɗe muna son mu yi wannan hira, ba mu samu dama ba sai yanzu. Zan so farko a kai wa masu kallon mu ƙarin bayani akan wannan shiri. Ma me ya ja hankalinka ka fara aiwatar da wannan shirin jin ra'ayoyin mutane daga titi a wato game da gwamnatin Inuwa Yahaya, wanda kuma mafi yawan mutane fa suna kokawa ba cewa ana jin jiki, amma ku kuna ta Wato ba zaɓen mutanen ku da kuke bi ku faɗi ra'ayinsu kuke ba?
Adawa ne. A'a, ina, ba wani maganan zaɓen mutane. So da farko dai muna miƙa Allah godiya, mai kowa mai komi, wanda cikin yardarsa da amincewan shi muka zo wannan wuri domin gudanar da wannan programs. So kamar yadda ka yi tambaya akan cewar ya aka yi, me ba ni ƙarfin gwiwa wajen ƙirƙiro wannan shiri mai suna Daga Titi. So ba wani abu ba ne ya jawo na ƙirƙiro wannan shiri kuma ya ƙarfafa mini gwiwa wurin ƙirƙiro shirin, shine irin ayyuka na ci gaba da mai girma gwamna ya yi a jihar Gombe, wato Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya Ɗan Majen Gombe na farko, wanda kusan a tarihin jihar Gombe babu wanda ya aiki wanda ya taɓa zuciyan talakawa kai tsaye kamar shi Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Wato a da a baya mun samu jiha da a 1996, kamar yadda ka sani, mun yi Orji Uzor.
Eh, shi ne na farko, Orji Kalu.
Oji.
Ko?
Group Captain G.I.
Group Captain, yawa, Joseph.
Oji.
Joseph Oji ne.
Group Captain G.I. Oji.
Eh, haka.
So bayan shi muka zo muka yi MI Bawa. So daga MI Bawa muka zo muka yi waton Alhaji Abubakar Buwa Shiru Marigayi, Allah ji kanshi da rahama. Muka zo muka yi Sanato Dan Juma Goje. Sannan muka zo muka yi Alhaji Ibrahim Hassan Dan Kwambo, Talban Gombe. So har zuwa yanzu Alhaji Muhammadu Inuwa yake kan ragaman shi na karo na biyu. So a gaskiya a tarihin jihar Gombe ba a taɓa gwamna wanda ya aiki kai tsaye ya taɓa zuciyan talaka kamar Inuwa ba. So dalili kuwa shi
Tun wannan duk lissafin gwamnoni da kai a baya, duk ba wanda ya kai shi.
lissafin gwamnoni da muka yi a baya, babu wadda ya yi abu wanda kai tsaye talaka zai amfana da shi. Saboda misali yanzu ai in aka ce maka an yi hanya, titi, ko an yi gada, so abu ne wanda zai shafi kowa da kowa a duniya. Yanzu misalin aka yi jami'a, ai jami'a masu ra'ayin ta ne za su je ta, ko ba haka ba?
Titin ma wani ba lalle ya hau ba.
Dole ne, sai dai in ba za ka yi rayuwa ba. In dai za ka yi rayuwa, dole ka hau titi kuma dole ka hau gada. Yanzu amma kuma akwai wanda mutane ne ra'ayinsu za su ce su ba za su yi boko ba, kuma ba wadda isa ya tume su me yasa ba za su yi ba, ra'ayinsu ne ba za su yi. Wani kuma baya ganewa.
To amma ana duba dai alfanun da yin makaranta zai haifa, ko ka yarda ka yi karatun ko baka yarda ba, abu ne da ke taɓa A wato rayuwar mutane.
Wannan gaskiya ne. Karatu ai abu ne mai muhimmanci, ko ba haka ba? So ai saboda ganin muhimmancin karatun ne Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ya ƙara inganta sauran gine-ginen primary school institution, secondary school institution da tertiary institution. Yanzu misali, ai an ƙara kuɗin makaranta a sauran jihohi across the nation da state universities and federal universities. So amma Alhaji Muhammadu Inuwa ya ganin irin so da ƙauna da yake wa talakawa, ya fito ya ce shi a jihar shi ba za a ƙara ba, tunda jami'a ce mallakar jiha. Saboda haka mutane za su ci gaba da biyan yadda suke biya a da, saboda in aka ce za a ƙara, wasu ma dai su haƙura da karatu. 'Ya'yan talakawa su ne majority a wannan makaranta. Saboda aka yi dubi da wannan al'amari, ya ce bai zai ƙara kuɗin makaranta ba. So wannan kenan. Bari mu koma pointin da muke maganan cewar shirin Daga Titi. So abin da ya sa na ƙirƙiro wannan shiri, saboda mu prove wa mutane cewar Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya yana da masoya. Bayan yana da masoya, sannan kuma ya yi abin da za a so shi. So shi yasa na zauna na yi nazari, na ga ya kamata na kirkiro wannan shiri mai suna Daga Titi. Zan je bakin titi, wallahi wanda muka yi hira da su dukkansu, babu wani mutum guda ɗaya da za a ce wai gashi na tare shi ko na san shi ko na abu. Iyakaci abin da nake zuwa, na je titi inda aka yi aiki na mai girma gwamna, so zan tare mutum, zan ce masa, "To, ni ne wane, ni ne ciyaman na Inuwa Allah Maimaita Mana 44, suna na Baffa Gombe Abdullahi. Mun zo ne mu yi shira da kai, mu ji ra'ayinka na gaskiya from the bottom of your heart Wane irin ci gaba gwamnatin nan ta kawo muku a yanzu?"
Eh, akan gwamnatin.
So za ka ji mutane suna faɗan ra'ayoyinsu. Da wani wuri hanya ma da kafa ma ba za ka iya biyo, balle da mashin ko da mota, amma Inuwa ya ja musu titi. Yanzu ka duba irin aikin da aka yi daga London Mai Ɗaurawa, ya shiga Arawa, ya fita ya Malam Inna, ya Anguwa Uku, ya fito ya zo linkin da babban kasuwar Gombe.
Babbar hanya ce.
Babbar hanya ce wanda Oji ya zo ya gagara, Bawa ya zo ya gagara, Goje ya zo ta gagare shi, Hashidu ta gagare shi, Dan
Ba dai ta gagara ba, aiki dai bai kawo kansu.
Sun yi ne.
Eh, aiki bai kawo kansu ba. Shi ma akwai aikin da ba lallai yayi ba kafin ya tafi ai.
Sun yi ne.
Eh, tun da dorawa ake. Amma me yasa koyaushe sai dai a ji ra'ayoyi na yabon gwamnati shi ne ake zargin kuna cire wanda aka soki gwamnati?
To gwamnati kan babu abun kushe, dole sai an kushe. Yanzu ba ka da aibu, dole sai na kirkiro ma aibu na daurawa?
Oh, ba abin kushewa.
Ba ka da zunubi, dole na kirkiro ma zunubi? Ai sai ka yi sannan faɗa. Sannan akwai gada da ake yanzu haka a nan Hayin Misau, ko ba haka ba, wanda mai girma gwamna ya sa yi gadan nan. An yaudari mutanen anguwan nan ya fi sau 100. Kai, har Minister of Environment, Hajiya Amina, wanda take UN, ta zo ta duba kwarin nan, ta zuba musu ƙarya, ta tafi.
Eh, haka. Ba ta yi ba.
Lokacin Dan Kwambo ya musu yaudara, lokacin Gojen an yaudare su, lokacin Hashidun an yaudare su. Da na je nake hira da su, wallahi Umar, sauran kaɗan na kuka. Inda muke tsaye muka yi hiran da su, wallahi wani ya ce mun nan ne cikin ɗakin mahaifiyar shi, amma ya zama tsakiyar kwari. Gidaje sama da 500 sun tafi a wannan kwarin.
Amma yanzu gwamna Inuwa.
Yanzu gwamna Inuwa ya zo ya fixing, har an yi gada, an yi komai. Yanzu sauran a ɗaura kwari kawai a zuba musu kwalta.
To amma wannan kwangila ce aka baka ko kai da kanka kake yin wannan? Don na ga ana yawan tambaya a social
Wallahi wannan abin babu ko neran kowa, da kuɗin aljihuna da kuma yin kaina nake aiwatar da wannan abin. Kai, mai girma gwamna ma gani kawai yayi ina yi. Ni nake sponsoring abun, ni nake ɗaukan nauyin komai a aljihuna, ni nake yin komai.
Amma dai ya yaba.
Ya yaba sosai, ya yaba sosai, kuma yana kan yabawa.
To a gurguje, muna da abubuwa da yawa da muke so mu duba a cikin wannan shiri. Zan dawo watakila kan batun shi gwamna Inuwa, amma yanzu mu koma kan ko da yake kai na Inuwa ne, amma an fi sanin ka a gidan sarkin Fulani, wanda za a ce kamar na hannun daman shi gwamna Inuwa ne, sarkin Fulanin Gombe. Na ga kuna ta fafutuka wajen neman minista. Minista ai shugaban kasa ne ya kamata ya duba ya ga wa ya kamata ya ba wannan minista, amma kuna ta fafutuka. Me yasa? Na ga kuna ta ba da dalilan da yasa Shi Sarkin Fulani ya fi kowa cancantar ya zama minista a jihar Gombe? Me ya kawo ma wannan magana?
To, dalili na farko dai, waton kamar yadda ka sani ko kuma kamar yadda kowa ya sani, shi Alhaji Dr. Umaru Kwairanga, Sarkin Fulanin Gombe, abin da ya sa na ce shi ya fi dacewa ya zama minista a jihar Gombe, akwai dalilai da yawa wanda in na ce zan irga maka su, lokaci bai zai bar mu ba. Na farko, mutum ne wanda ya ƙware a sanin tattalin arziki da kuma bunƙasa rayuwar ɗan adam da kuma kawo ci gaba a jiha da kuma ƙasa baki ɗaya. Tunda mutum ne wanda ya ƙware a harkan sanin tattalin arziki. Misali, yanzu a jihar Gombe, mutumin nan babban mutum ne a Najeriya da Afirka gaba ɗaya, shi Alhaji Dr.
Sarkin
Umaru Kwairanga, Sarkin Fulanin Gombe. Amma saboda kishi da kuma sanin ya kamata da kuma dattaku, aka kira shi a jihar Gombe cewar ya zo don Allah da Annabi a ciyar da jihar Gombe gaba. Aka ɗau chairman na Investment and Property Development Aka bashi, ya ƙasƙantar da kanshi ya zo ya karɓi wannan matsayin.
aka ba shi.
Ni akwai wanda babba ne a jihar Gombe wanda ba zan gaya maka sunan shi ba, ya kira ni a waya yake ce mun, "Amma Sarkin Fulani ya bani mamaki, wannan matsayin da aka bashi kai ya kamata a bawa ba shi ba, saboda CV n shi ya wuce wannan matsayin, kaza da kaza da kaza da kaza." Ta faɗan word of discouragement dai daga bakin shi. Na ce masa, to ai shi Sarkin Fulani baya duba wannan, shi yaya za a yi a taso da jihar Gombe shine a gaban shi, ba wai maganan matsayi ba. Matsayi kan kowanne ma ya taka yi. So aka yi wannan, ya zo ya karɓi wannan wuri. Yanzu ka duba karɓan wannan wurin da ya yi, ya zo ya yi wani program wanda ake kira ana Investment Summit, Gombe Go Invest, ko ba ka ba, wanda an yi program, an zo an gina masana'antu wanda ake kira a wannan President Muhammad Buhari Park, Industrial Park.
Eh, industrial.
Industrial Park. Wannan industrial park din, kuɗi kawai da ya lashe wurin gina shi ya kai naira wajen biliyan 10, wanda gina shi kawai, wanda in aka fara aiki da wannan wurin sai an rasa talaka a jihar Gombe. Wanda duk wannan shiri ne na Alhaji Dr. Umar Kwairanga, Sarkin Fulanin Gombe.
Kamar yaya za a rasa talaka?
Yawwa, saboda kamfanoni ne za su zo daga ƙasashen duniya, za su zo, kowa zai zo investing, kowa zai zo kafa kamfanoninsa, mai kamfanin shinkafa, mai kamfanin kaza, mai kamfanin kaza.
To za a samu ayyukan yi ke.
Za a samu ayyukan yi, za a rasa ma waye ne wai jobless. Za a zo ana neman masu aiki ma dai mu shiga Bauchi ko Yola ko Taraba ko Maiduguri a nemo ma'aikata, amma na Gombe kan an gama da su. So wannan kaga duk tsari ne na Alhaji Dr. Umar Kwairanga, Sarkin Fulanin Gombe. So apart from wannan, mutum ne wanda yake tare da shugaban kasa tun bayo ba. Tun da me yasa? Kai ka sani shugaban kasa na dan kasuwa ne, kuma shi Alhaji Dr. Umar Kwairanga dan kasuwa ne wanda ya kware harkan kasuwanci, tun da yanzu haka shine chairman na Stock Exchange of Nigeria. So kaga yanzu haka office ɗin sama yana Lagos. So kaga kuma shi jagaba dan Lagos ne, don kafin ma a yi zaɓe.
Za a yi tuwo na mai na kenan.
Yauwa, kafin ma a yi zaɓe, sorry, bayan na zaɓen gwamna, ya haɗa musu wani liyafa na cin abinci a matsayinsu na waɗanda suke tare da shi kuma masoyansa, waɗanda suka ba da gudunmawa da kuɗinsu da jikinsu da lokacinsu da iliminsu wurin zaman shi shugaban ƙasa. Sannan kafin nan, bayan ya gama haɗa musu wannan dinner, sannan Sarkin Fulanin Gombe ya tattara nashi ya nashi ya tafi jihar Gombe, ya je kuma ya ba da gudunmawa wanda duk jihar Gombe babu wanda ya ba da gudunmawa zuwa wurin dawon Inuwa a karo na biyu. Ka tambaye ni mai dalili.
Har da ma Jamilu Isiyaka gwamna.
Habba, wannan ka shi kan dan bi ne.
Kamar ya?
Ah, to tun da ai
Shi ba mataimakin shugaban kasa.
duk wani ƙoƙari ai in babu kuɗi so ba ƙoƙari ba ne. Saboda yanzu haka Umar, kai kanka inda baka da kuɗin mai wurin aikin nan ma ba za ka zo ba. So kaga financial support shine primary responsibility. So Alhaji Dr. Umar Kwairanga, Sarkin Fulanin Gombe, ya je ya ba da naira miliyan 11
Na me?
Wa Kiristoci a jihar Gombe.
Saboda su zaɓi.
11 local government.
Ya musu welfare, ya ce saboda su zaɓi Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya karo na biyu. Sannan ya je
Kowace ƙaramar hukuma miliyan 1 ɗaya.
Miliyan 1 ɗaya. Sannan duk ƙaramar hukumar da suke buƙatar masallaci ko borehole, wannan kuma su zo su yi bayani, mu za mu je mu gina musu kuma za a tona musu.
Amma an fara haƙawa yanzu ko kuwa?
Tun yaushe? Wannan tsohon labari, tsohon labari. Ai faɗa da cika ne. Shi Sarkin Fulani ya baya magana biyu, mai faɗa da cikawa ne har da ƙari.
To amma wasu na zargin, zargi ne kawai na gani a social media cewa shi ma Gwamna Inuwa Yahaya ba ma shi yake yi ba a maganin minista.
Duk wanda ya gaya maka wannan ƙarya ne.
Ba gaskiya ba.
In har Inuwa yana so a bawa mutum ɗaya minista a jihar Gombe, to Sarkin Fulani yake so a bawa. Saboda me yasa? Saboda wannan taimako da so da ya nuna masa lokacin da kowa ya kyamace shi, shi bai kyamace shi ba, shi ya zo ya nuna masa so. Naira miliyan 10 fa ya bayar a ward ɗinsa ana gobe zaɓe.
Naira nawa?
Miliyan 10 a ward ɗaya, miliyan 10 ya bayar, ya ce a je a raba wa mutane saboda su zaɓi Inuwa Yahaya.
Kuma haƙa ta cimma ruwa.
Haƙa ta cimma ruwa. To duk jihar Gombe wa ya Inuwa haka? Ka gaya Yes, to ka gaya mun, ai kai dan Gombe ne, ba Umar Gombe sunan ka ba?
A duk jihar Gombe fa kace?
Ai ka san Gombe.
Akwai wanda suka tallafa da yawa a
Waye ne wanda ya yi abin da ya yi?
Akwai irin su Inusa Yakubu wanda Akwai a in maganar tallafi ne na kuɗi da sauransu.
Me ya yi? To ka taɓa tallafi kan ai sai a gani a ƙasa, a ce mana Inusa Yakubu ya ba da kaza, babu. Amma Sarkin Fulani kowa ya sani ya yi. Sannan kuma yanzu halin da ƙasar nan take ciki, ana buƙatan irin Sarkin Fulani a matsayin minista. Saboda me yasa? Ƙasa ne gaba ɗaya tana neman durƙusha, wanda yanzu muna red line ne, tunda an ce yanzu debt namu ya kai 95%, a muna rayuwa ne akan 5%. So kaga ana buƙatan mutum mai ilimi, mai nagarta, mai fasaha, wanda ya san me tattalin arziki, wanda ya san ya za a juya naira 5 ta zama 10, wanda ya za a yi a yi kaza, a yi kaza, a bar kaza.
Sarkin Fulani bai taɓa riƙe minista ba. Ba ku karaya ba da kuka ji cewa Dr. Modibo Aliyu Umar Modibo, tsohon ministan Abuja, yana neman wannan gurbi? Akwai Minista Isa Ali Pantami da ya tafi kwanan nan, yana neman wannan minista. Watakila waɗannan ya isa su jijjiga wannan ƙuduri na.
Kai Kai haka da sunan suka gaya maka.
A'a, Gashi nan a social media ana faɗa, ba gaskiya ba ne?
Aliyu Modibbo, Aliyu Modibbo baya neman minista. Yawa, Isa Ali Pantami dai ina jin hiyase hiyase daga bakunan jama'a cewa Shi ma ba tabbas.
Shi ma ba tabbas ba ne.
Kuma ko da suna nema, ai Allah ya riga ya zaɓa.
Ya zaɓa?
Eh, Allah ya riga ya zaɓa. Kuma mu a wurin Allah muke nema.
Yau wato wa ya zaɓa?
A'a, Allah ya riga ya zaɓa mu. A wannan sanin gaibu, sanin gaibu.
Ya zaɓi minista ba? Yauwa, ya riga ya zaɓi minista.
Yauwa.
Ai ta yiwu kuma cikin su ɗin.
Sanin gaibu sai lillahi, ko ba haka ba? Amma kai ɗauki Aliyu Modibbo kafin ya zama minista, ka ɗauki Isa Ali Pantami kafin ya zama minista, sannan ka ɗauki Sarkin Fulanin Gombe kafin ya zama minista.
Shi ya zama minista ne?
A misali, ka ɗauke su a matsayin su a duk da su zama minista ba.
To na.
Waye ya kawo jihar Gombe ci gaba a cikinsu? Waye ba mutane aiki kafin ya zama minista? Waye ya taimaki mutane kafin ya zama minista? Waye ya ciyar da jihar Gombe da iliminsa da dukiyar shi kafin ya zama minista?
Amma Pantami ya yi abubuwa sosai a NITDA.
Ta'alim ba?
A NITDA.
Ya yi ta'alim ne.
A hukumar NITDA da ya riƙe. Ai
Ya dai tafsiri, ya yi ta'alim, wannan Allah ba shi lada, wannan kuma gefensa ne dama. Amma maganan taimakon al'umma, Sarkin Fulanin nan ya sama mutum sama da 800 aiki a ɓangarori daban-daban. Akwai KEDCO, kamfanin wutar lantarki na jihar Kano, ko ba ka ba? Akwai KAEDCO, kamfanin wutar lantarki na jihar Kaduna.
Jamilu Isiyaka Gwamna kake magana ke.
Waye?
KEDCO ta Kano?
Ka je ka tambaya ka ji.
To.
Ka tambaya ka ji waye ya fi sama kowa mutane aiki a wurin. Shi Sarkin Fulani mutum ne wanda baya riya, shi kuma wannan mutum ne mai riya. So kaga gaba ɗaya harkan su ba ɗaya bane. Ka fahimce ni?
No.
Ya sama mutane aiki a Jaiz Bank, wanda Jaiz Bank na jihar Gombe ita aka fara kafawa a yankin arewa maso gabas. Kuma saboda me yasa? Saboda Sarkin Fulanin Gombe ne.
Ya ce ita za a fara kafawa.
Amma wani ci gaba ya kawo lokacin a kamfanin Ashaka Cement?
Ya kawo ci gaba sosai. Ci gaba da ya kawo shine ya ɗebi ma'aikata, sannan ya mai da kamfanin ta zama model company.
Wasu na zargin kuma ta durkushe lokacin da
Durƙushewa kan ai wannan kan ai abu ne wanda kai is normal. Ha da a Gombe ba wa muke da shi ba, Baba Manu muke da shi ba, ABM da ya tashi da Baba Manu ya fi Dangote tireloli. Akwai lokacin da muna yara muke ba mu tarihi, Baba Manu ya sa naira miliyan 1, ya ce duk wanda ya awa ɗaya bakin titi daga Lagos zuwa Gombe zuwa Maiduguri in ba a ga motarsa ba ya ci miliyan 1.
In ba a ga motarsa
Aka rasa mai gani. Amma kafin ya bar duniya sai da aka waye gari bai da mota ko guda ɗaya. Sai a ce wani ne ya durkusar da shi. So shi dama arziki a koyaushe, a ina ka maka misali ne, a koyaushe shi rayuwa dama yana da farko, yana da ƙarshe.
Wannan yana da bambanci Akwai samu kuma akwai
Akwai rasawa. So saboda haka abu in ya zo yanzu gaba ɗaya tattalin arziki na duniya ma ya durƙushe. Haka ne ko ba haka ba ne? Ai kai ka sani.
Eh, akwai inda ya durkushe Musamman.
Yawwa. Sannan Najeriyan kanta a durƙushe take. Sannan kuma zuwa wani maganin single handedly yau kamfanin Ashaka. So saboda haka in dai ana maganan wai waye ya dace da minista a jihar Gombe, to Sarkin Fulanin Gombe shi ya dace ya zama minista a jihar Gombe domin farfaɗo da arziki.
A ra'ayinku kenan.
A ra'ayin jama'a. Ka je Gombe mana ka ji.
Shi ma ka yi ra'ayi daga titi ɗin, ka ji bahasin mutane akan wannan?
Wani? A'a, to ai shi shirin daga titi bai da alaka da minista na Sarkin Fulanin Gombe. Saboda me yasa? Watakila wayanda zan tare a titin ba lalle ba ne masu san Sarkin Fulani, saboda ban san wa nake tarewa ba.
Ba su ma san shi ba.
Ina tare mutane ne suna cikin tafiya. Amma duk wanda na tare a Gombe ai ya san Muhammadu Inuwa, kuma ya san aikin Muhammadu Inuwa. So kaga maganan ka tare mutum ka yi hira da shi akan minista Sarkin Fulani, baka masa adalci ba shi wanda kake hira da shi din, kuma shi Sarkin Fulani baka masa adalci ba. Amma yanzu misalin Sarkin Fulani ya zama minista, so ya zama dole mu tare mutane a ko'ina mu yi hira da su, mu ji wani irin gudunmawa ya bayar, me ya yi, wani ci gaba ya kawo mutane a lokacin da ya zama minista din. So wannan shine. Sannan kai maganan taimakon al'umma a jihar Gombe, duk wani mai taimakon al'umma in aka kira ɗaya, biyu, uku, to dole Sarkin Fulani yana cikinsu. Saboda Sarkin Fulani shine mutum na farko da ya fara kirkiran wani abu da ake kira foundation, Sarkin Fulanin Gombe Foundation, wanda ya kirkiri wannan ƙungiya ne domin tallafawa marasa ƙarfi. Abun da muke, muna zuwa local government by local government, muna zuwa asibiti, za mu sayi drip na delivery, za mu sayi injection na delivery, sannan za mu sayi pampers, Always, sabulu, Omo, Dettol, atamfa, abu dai kayan delivery materials ne wanda yawanci za mu je mu samu head na asibiti, mu ce masa to gashi, za mu je mu cika store mu aje, mu ce to don Allah da Annabi ka ji tsoron Allah, duk macen da aka kawo ta bata da kuɗi, saboda ƙauyuka ne, wasu ba su da abin da za su ci ma, ballantana maganan asibiti, kuma aihuwan ya tashi zuwa babu notice. So in sun zo a using wannan drip din, ga injection a musu, sannan a ɗau Dettol da Omo da yadda za a wanke yaro da sabulu, kuma a bata atamfa da za ta yi a rungumi yaro. Kaga at least an samu first aid.
Idan Sarkin Fulani ya zama minista, me kuke ganin zai iya canzawa daga ministocin baya da aka yi?
Ai abubuwan da za su canja su suka fi yawa. Saboda misali, ai na gaya maka mutum ne wanda ya ƙware akan harkan kasuwanci da kuma sanin tattalin arziki da kuma inganta masana'antu.
Kamar da
Yanzu haka fa ina gaya maka baya ministan, akwai wani program da ake Islamic Development Bank wanda is all over the world, abu ne wanda duk duniya ya shafa. So yanzu haka kwanan nan sun yi taron a ƙasar Jidda, ƙasar Saudi Arabia, Jidda. So an yi wani abu wanda su wannan Islamic Development Bank din sukan zuwa state su gina mutane makarantu, Asibitoci, ruwan sha.
Sun zo Gombe sun gina ne?
Ina kai ka ayi. Na ce maka sukan je state su yi. So sun yi a Kaduna, sun yi a Port Harcourt, sun yi a other state dai. So yanzu haka next one Gombe za a zo a yi. Kuma ba wani abu ba ne ya ja haka, Sarkin Fulanin Gombe shi ya jawo. Shi ya zauna da su ya ce shi yanzu shi ma ya kamata a ja masa state ɗinsa, tunda shi ma is part of the government. Yanzu shi ne chairman na Investment and Property Development. Kuma yanzu haka sun accepting, sun zo za su a kashe billions of naira za a yi wannan abun, kuma kyauta ne, Islamic Development Bank ne. So wannan kenan kafin ma ya zama minista. So what of in ya zama minista? In ya zama minista, abubuwan da zai kawo ci gaba ba kaɗan ba ne, saboda in ilimi ne duk ya fi na bayan. Duk waɗanda suka riƙe minista, babu wanda ya kai shi ilimi, babu wanda ya kai shi sanin ya za a yi daga kaza a mai da shi kaza. Tun da yanzu ai gashi tun yaushe aka kirkiri jihar Gombe? Shekaran mu wajen 27 da kirkiran jihar Gombe. Amma ka duba a cikin watanni ya zo ya sa an gina Muhammadu Buhari Industrial Park, wanda babu wanda ya taɓa wannan tunanin.
To ai wannan tun gwamnatin baya ta fara aikin.
Yaushe?
Kuka wannan da ya zo ya karasa.
Gwamnatin waye?
Gwamnatin Dankwambo ta faro aiki.
Babu wannan magana. Sarkin Fulani shi ya zo kirkiro industrial park, shi ya kawo motion din, kuma shi ya nemo kuɗin, kuma ya aka zo ake ginawa.
A cikin shekara 4n nan?
Wani shekara? A cikin watanni kai, shekara 2 kai babu shi. Shi fa sai da aka shekara 3 aka ɗau matsayi aka bashi. A cikin shekara 1 duk wannan abubuwan. So da a ce yana cikin ma tun farko kan kaga ba ƙaramin ci gaba zai
To mu koma kan naɗe-naɗe a jihar Gombe. An rushe duka kwamishinoni da duk manyan mukamai, ana ganin kamar watakila gwamna a fusace yake. Wannan ra'ayin mutane nake gaya maka, watakila ba zai yi naɗi ba har nan da wata 6 ko ma fiye da haka. Ku ya kuke kallon abu?
Waye gaya maka?
Gashi ka duba social media.
Ba wani wanda yake faɗa haka a social media. Wannan kawai kakube kakuben ku ne na 'yan jarida, Umar Gombe.
Ka shiga za ka ga abin da ake cewa da alama babu naɗe-naɗe da za a yi a kusa, saboda ma kamar fushi yake da kowa.
Babu wani To ai yanzu dokar ƙasa ma Tukuna Inuwa baya fushi da kowa. Dan da yana fushi da kowa bai zai haɗa cultural night ba, a zo a yi rawa, a dance, a ci, a sha, a watsa kuɗi.
Yaushe aka yi wannan?
Kwanan nan, ko sati bai ba.
To.
Ana GB inauguration. An yi inauguration on Monday, Saturday muka yi wannan abun. Aka zo ran Sunday ya tara jama'an gari gaba ɗaya, ji ra'ayoyinsu, ya haɗa musu abubuwa aka yi. Washe gari Litinin aka je aka rantsar da shi. Da daddare muka zo aka yi gala night, aka ci abinci, aka yi rawa, aka yi koge zau, aka buga, aka buga, aka buga, aka buga, aka yi waƙar koge zau, aka ji daɗi. Sannan kuma majority wurin, duk da ya ce ya dissolving cabinet ɗinsa, amma kuma dukkansu suna wurin. Kwamishinoni suna wurin dukkansu, 'yan majalisu suna wurin, protocol suna wurin, chief of staff yana wurin, SSG yana wurin, kowa da ka sani wayan.
To bari in maka wata tambaya cikin maganganun da kake faɗa a social media cewa duk wanda yake gudun Inuwa saboda rashin kyauta da walwala, yanzu a wannan wa'adin ya kwantar da hankalinsa.
kaga wannan shiri ne kawai ake masa.
Shi ya gaya maka?
Kwarai kuwa.
Shi ya gaya ma?
Shi ya gaya mun, ya ce in Allah da in dai walwala ne ya sa ake kinsa, har yake sawa wani yake zuwa yake masa zagon ƙasa, wani mai kyautar riya.
Waye kenan?
Mai gidanka mana. Eh mana.
A ka faɗa mana wane.
Masu kyautar riya. Bayan na kira sunan shi ba, in an ce mai kyautar riya jihar Gombe, ba wanda bai san shi ba ai.
To kyautar ma akwai tariya.
Tariya ne mana, tunda zaka je ka tara mutane ana ta bidiyo, ana ta da hankali, a sari wasu, a yi mai waƙa kyauta, kuma kyautan ma an bi diddigi ba kai kai ba. Wasu ne suka yi, ake zuwa gidanka a yi. So Inuwa ya ce in Allah da in dai akan irin wannan abun ne, shi ma sai an nemi mai zagin sa jihar Gombe an rasa. Kuma yanzu ga misali, bayan an rantsar da shi ya tara motoci guda 21.
Amma wasu sun ce ma motocin ba sababbi ba ne.
Mashina. A kwari aka ɗebo su, amma dai sunan su mota, kuma za su kai ka gida, za su kai ka Abuja.
Amma su Mashina da keke ɗin su sababbi ne.
Mashina guda 100.
Su sababbi ne.
Napep 50. Kai tsammanin wani gwamna zai haka bayan an rantsar da shi? Kwana 2 da rantsar da shi bai wannan abu.
To wannan yana nuna cewa maganar ka ta fara tabbata kenan.
Walwala za ta yi walwala. Sannan kuma ma amma bayan ai an yi.
A baya an yi walwala?
Kwarai kuwa, duk wanda ya ce ma ba walwala ba, ko munafuki ko magareci. Saboda me yasa? Ni na san wa'anda da rigan sawa ta fi ƙarfin su, amma a yanzu sun mallaki gidaje, sun mallaki hotels, restaurants, sun mallaki motocin hawa.
Wannan walwalar fa ana kwatanta ta da gwamnatocin baya ne ta Ɗanjuma Goje Da ta Ɗanjuma Goje da ta Ɗan Kwambo har ma da gwamnatin Habu Hashidu.
Gwamnatin ba wani gwamnati ne? Bari to bari in gaya maka bambancin gwamnatin Goje da na Ɗan Kwambo da na Inuwa.
To a gurguje saboda muna da ƙarancin lokaci.
To bambancin Ɗan Juma Goje, in ya baka naira miliyan 10, to zai je ya tara mutane ce ku je wani ku samu wani na bashi miliyan 10.
To arziki ya zaga ai arziki ya
Ka gari yawa, to riyan kenan. To shi kuma Inuwa in ya maka tsakanin kai da shi ne sai Allah. To shi yasa mutanen gindinsa suke amfani da wannan daman suke ɓoye cewar baya yi.
A to ya kamata ya zama haka. Eh, haka ya kamata ya zama. Eh.
Amma duk wanda baya yi, ai yanzu za mu yi maganin su, ba suna neman su dawo ba. Za mu Ba zai dawo ba.
Duk wanda baya yi.
Za mu canja shi, za mu kawo su a yi sabbin zubi saboda a yi walwala.
Amma shi ya fahimci haka ɗin.
Ya fahimta mana, ya fahimta, mutum ne mai tunani mai hankali kamar kowa. Dole zai gane cewar wane ya sabotaging din shi, wane ya manipulating nashi, kaza da kaza da sauransu. So saboda haka insha Allah wannan gaban za a yi gyara kuma za a yi zuba wa'anda ya kamata a zuba, za a ji gwamnati da wa'anda ya kamata a yi domin kawo walwala a jihar Gombe, domin faɗan da yake gabanmu yanzu ya fi na baya.
To to to
Saboda za mu zo mu nemi sanata, kuma sanatan nan da gago za mu nema, ba wai da ruba-ruba ba. So dole sai an sake bugawa.
Da shi tsohon gwamna za a buga.
Eh, dole sai an sake bugawa, a buga, a buga, a buga, sannan mu cire shi.
Amma dai kun san wanda ya kayar a baya. To ina gani za mu sake neman ka wannan gaba, watakila mu sake tattaunawa. Muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa da ka ba mu.
To ina godiya Umar Gombe.
To madalla.
Sannan kuma dai maganar ministerial seat ɗin nan dai muna nan aka magan shi insha Allah. Alai Dr. Umar Kwairanga, sarkin Fulanin Gombe, shi zai zama minista, ministan ma na finance insha Allah, saboda Tinubu ya samu ya farfado da tattalin arzikin ƙasa cikin gaggawa.
Shine minista. To wannan babbar magana ce. To masu kallon mu duka duka nan za mu dasa aya a cikin wannan tattaunawa tamu da matashin ɗan siyasa na gidan a wato Buba Yero kenan da ake cewa dan wato sarkin Fulanin Gombe, wato Alhaji Baffa Abdullahi Gombe, wanda kuma shine ciyaman na Inuwa 44 a Gombe, kuma shugaban wato shirin nan na Inuwa daga Titi a jihar Gombe, wanda muka tattauna a cikin wannan wato shiri. A madadin sauran ma'aikatanmu da suka sanya hannu, musamman Suleiman da Emmanuel da suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Daniel kuma ya sada mu da ku. Ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake ban kwana da ku. Ku tare mu gobe a daidai wannan lokaci domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asalam.